Ana ta tambaya wai ku 'yan sanda kuna karɓar umarni daga ina? Daga ina? To yau da ya kamata na yi bayani. Alhamdulillah, ga manyan lauyoyi a wannan wuri wanda sun san abin da nake faɗa. A tsarin aikin ɗan sanda, kuna ta tambayoyi, mun yi shiru saboda a zauna lafiya. A tsarin aikin ɗan sanda da kuma rantsuwa da muka yi na yin gaskiya da riƙon amana, ina ya kamata mu karɓi umarni? Ko da yaushe biyayyar mu tana ga Constitution na Federal Republic of Nigeria. Na biyu kuma, shugaban ƙasa, ƙarshen ƙololuwar duk wani umarni da 'yan sanda suke karɓa shine umarni daga constitution na ƙasa, saboda shi ya gina mu, shi ya nuna mana yadda za mu yi aiki da kuma dokoki na ƙasa da aka shimfiɗa. Wato musamman ga lauyoyi da yawa na ina ga ya kamata mu ɗan tafi da waɗansu lauyoyin domin su kare mana bayani a Bompai irin court order da ake ba mu a garin nan. A ya kamata a yi sai ka ga ana ta ba 'yan sanda umarni kala kala. To da yake garin yanzu akwai kwamarar da ya bayani yadda muka samu rarrabuwar kai a ƙasa, ba a sama ba. Duk wanda yake jihar Kano, daga abubuwan da suka faru a kwanaki 2 zai gane cewa jihar Kano a sama fa kansa a haɗe yake. To mu kuma wanda muke ƙasa, yawanci anan ake samun matsala din. Sai ka ga kowa sai ya sa wani ra'ayi nasa na daban. Abu in bai yi daidai da ra'ayinsa ba, to kowa zai iya zaga a garin nan. To ya kamata mu gane cewa kar mu biya ta waɗansu, mu gane cewa ci gaban al'umma ci gaban mu ne gaba ɗaya. Jihar Kano ita ce a gaban mu. Duk wanda zai kawo rabuwar kai, tashin hankali, kar mu biye masa. Mu haɗa kanmu domin ci gaban al'ummar jihar Kano.